Yau da gobe.
Ashe kin dawo.
Gashi ko kana gani na? Ko baka tabbatar da ni ɗin ba ce har yanzu?
Abin da ya bani mamaki. Saboda yadda muka yi da ke cewa kike za ki dawo dab da lokacin azumi.
Shikenan kuma babu wani dalilin da zai sa na dawo? Sai ka ce wacce muka yi wani yarjejeniya tsakanina da kai. Ba zan iya zaman Saudiya ba tare da kana kusa da ni ba. Idan har na jure haka, to ba zan iya jure rashin jin muryarka na wani lokaci ba.
Kada da yake ce a dalilin rashin wayar da ba mu yi ba kawai ta kwana 3 shine ya sa kika dawo.
Wannan ai ya wuce dalili. Da a ce mutum yana mutuwa ya dawo. Da zan dawo na ji dalilin da ya sa kai kashe wayarka.
Haba, haba Asiya. Ya za a yi ki baro duk sana'arki da duk businesses ɗinki kawai saboda bai waya ba ki ce kin dawo? Waya ta ce ta samu matsala. Shine na bayar a gyara, kuma dan bayar sai na manta ban cire SIM card ɗina ba, kuma lambar ki tana ciki. Shine kaɗai dalilin da yasa ban yi waya ba. Yanzu haka ma a hanyar zuwa karɓar ta nake muka haɗu da ke. Ina kuma za mu je? Na ga mun shiga kwana.
Zan je gurin Baba Miko ne na bashi kuɗin gida. Bana jin zan iya komawa Saudiya. Ina ganin kawai na dawo nan da zama ne.
To.
Ok, Asiya. Ina so na wuce don ina da babban uzuri a gabana.
Ba ka ce gurin gyaran waya za ka je ba? Ka bari idan na gama abin da nake mana sai mu je. Me na hanzari?
Ba nan ne gurin zuwa na na farko ba. Ina so in fara zuwa police station ne. Akwai ƙanina da aka kama. Kin ga idan ban je da wuri ba kuma akwai matsala.
Baba Miko, gani na zo, ina ƙasa wurin da ake fakin ɗin motocin nan.
Bara na je. Idan na gama mu haɗu mana a boutique ɗinki na Zoo Road.
Ok, je ka, ba damuwa. Habib, me haka, ina za ka?
Na ɗauka kin ce da ni in je ai.
Da Baba Miko muke magana fa, ya ce mun zai je ya sauƙi wasu a kasuwa, na ce mishi ya je. Ok, to ba damuwa, kawai mu haɗu a Zoo Road ɗin. Habib, me yake damun ka ne? Gabaki ɗaya ka rikirkice sai ka ce baka da gaskiya.
Ba za ki gane ba ne. But ƙanina aka kama, Asiya.
Kana nufin ba zan iya cire ƙanin naka daga police station ɗin ba ne?
Ba haka nake nufi ba. Ki bari mana in je in dawo. In yi so sai in miki bayani, ki daina wani zargi.
Ya ba zan yi zargin ka ba? Gashi ka mun baki biyu yanzu. Da ka ce zaka je gurin gyaran waya, yanzu kuma ka ce min zaka je police station. Ya kamata ka riƙa tuna abin da zai biyo baya idan har ka shigar da cin amana a tsakaninmu.
Asiya, ko a mafarki ban taɓa tunanin cewar zan ci amana ki ba. Ki bari in je in dawo mana. Sai in miki bayani gaba ɗaya.
Wannan wayar da take gaban aljihunka kuma fa?
Kin ganta ma. Layin da ke ciki ban san lambar ba. Kawai ina amfani da ita ne in yi browsing.
Wai ina ma motar ka tukunna?
Motata tana wurin gyara ai.
To ina so ka kira ni da layin da ke cikin wannan wayar yanzu.
Zan tuna min ma lambar.
Kana nufin ka ce lambar tawa ma ka manta da shi?
Oh, na Najeriya ko? Shine mai 08062 ko?
Tuna dai.
1. Abokina?
Ya aka yi?
Kai, wannan jarababbiyar ba ta dawo.
Asiya ko?
Ina gaya maka.
Kada ka damu. Akwai wasu dabarun.
Ni fa daga ganin nan a cikin tashin hankali nake. Ba a minti 3 sai gabana ya faɗi.
To, gaskiya kai ma ka cire kasala. Ni wallahi a zatona duk gaba ɗaya ma cewa ku rabu da ita.
Haba Bello, tsoronta ma nake ji kenan. Kawai saboda ina tare da ita san yin aure? Haba.
To amma kada ka manta. Kai fa ka ce min yanzu duk minti 3 sai ka daga gaban kai a faɗi. Wannan yana nuna kenan cewar ba tsaron ta kake ji ba. Shin a cikin faɗin garin nan, a ina za ka samu mutum mai kasada irin ka?
Wannan ba kasada ba ce, jarumta ce. Kuma wannan shine yake nuna cewar maza ba za su taɓa zama a ƙasan mata ba.
Gaskiya ne. Amma ka san wani abu kuwa?
Sai ka faɗa.
Kada fa ka manta. Ko kuma in ce kana so ka ce min duk wannan fati da aka yi da dina gaba ɗaya Asiya ba da sani ba tana Saudiya? Ka san cewa akwai Facebook, akwai Instagram da sauran social medias.
Ina, ai ba ta sani ba. Ka san ba kowa ne ya sani tare da Asiya ba, tunda ita 'yar Adamawa ce. Kuma kai kana tunanin cewar ai da Asiya ta sani, ai da tintin an yi uwar watsi. Wataƙil da tuni ta ƙona ni da ruwan zafi, ko kuma ta nakasa ni ta wata hanyar.
Taɓija. Lalle kana so ka ce min da abubuwa sun rikice kenan.
Duk mu bar wannan maganar. Ina mafita?
Akwai mafita. Amma sai in har za ka sanar da ni duk sirrin da ke tsakaninka da ita.
Tana Kano fa.
Kano? Kana so ka ce min direct Kano ta sauka?
Har ta kama gida a Kano. Shagonta ta sallami yarinyar da ke mata aiki, yanzu ita ke zama a cikin shagon.
Lallai abin babba ne.
Ofisa, ina wunin ku? Ina gajiya?
Lafiya kalau. Lafiya.
Sannun ku fa. Lafiya ne na ga kun tare ni haka ne?
Eh to lafiya kuma ba lafiya ba.
Ina da lafiya na lera me faru? Ofisa.
Saurare ni ka ji.
To ina jin ku, ofisa.
Ana zargin ka da aikata fyaɗe.
Eh. A'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fyaɗe? A ni ba halina ba ne ba ni
Ƙwarai da gaske.
Kai, kai,
na ruwana da ba dan Allah. Ku banni dan Allah, ni ba tafiya na.
ajiye kalamanka, in mun je ofis za ka bayani.
A'a to bayanin me zan yi, ofisa, dan Allah? Ni ba fa halina ba ne, kun gani fa.
Keep quiet, my friend. Kofur.
Yasa,
Ki sake ya samu wuce zuwa.
A'a, dan Allah, to mutanen anguwa suna kallo na.
sai mu je,
Dan Allah a
Mutanen unguwa a lokacin da
mu je, mu je.
bari, dan Allah, dan Annabi ku bari, yanzu abin da ake zargi na kenan ya tabbata.
kake aikata baka ji kunyan mutanen unguwa ba. I said don't mention.
Ba halina ba ne fa, dan Allah ku bari.
Keep quiet.
A'a, Malam Hamza, sannu da zuwa.
Na'am. Yawa sannu.
Ina wuni?
Lafiya. Ya gida.
Ina gajiya? Lafiya ƙalau.
Ya harkoki.
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Ka ga miss call ɗina ne?
Ah, ba mana tare da wayan, tana can tana caji. Kawai dai na zo ne dai kamar yadda muka da ke zan zo.
To, ka kawo min kuɗin kenan.
A'a, ai a ka'idar adashinmu ko da matar aure ce sai ta je ta saka hannu sannan a bata.
Gashi yanzu malam baya nan. Ka ga ban tambaye shi ba, zan fita haka kawai ba. Sai dai idan ya dawo, na tambaye shi sai in zo in karɓa.
Wannan gaskiya ne, ba damuwa. Idan dai ya zo din sai ki je.
To, na gode sosai.
Yawwa, na ce ya jikin Ummi kuwa?
Jikin Ummi da sauƙi. Kaga yanzu ta warware wallahi kamar ba abin da ya faru.
Ai an kama shi. An kama tsinan nan, wannan tsinan nan. Ba komai, hukunci zai hau kansa daidai da abin da ya aikata.
Allah ya ba mu sa'a.
Allah ya kiyaye gaba.
Amin amin.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Ni zan koma.
To, na gode sosai.
Yawwa.
Na gode. A gaida. A'a, malam. Me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi ina so in kira yaron Nasiru ne ko zan samu wasu 'yan kuɗi a gurinsa.
Oh, ka san meye ne malam? Ni fa yanzu ban san yadda za mu yi ba. Saboda kayan yarinyar nan na riga na wanke su. Kuma Ummi ta ce min da kayan ne za a yi amfani wajen samun ƙwaƙƙwaran hujjoji da za a yi amfani da su a kotu.
Ha! Wace irin magana ake wannan? Ga ƙwaƙwarar hujja?
Mai laifi ya amsa laifinsa kuma har yana roƙon a yafe masa. To wace hujja kuma za a nema banda wannan? Eh? Ni dai abin da nake so da ke, ki kiyaye aiken ƙananan yara ba tare da wani babban mutum ba.
Insha Allah.
Ya za a yi mu samu ɗan wani abu mu riƙe domin kula da wannan yarinyar, wato tabbatar da lafiyarta. Shi ne kawai a gaba.
Ka san me mana? Kaga kar ka damu. Yau za a kawo min adashina, dashin da muke yau ne ɗauka na. Don haka zan baka kai amfani da shi wajen siyan maganin.
A tashi sake ɗauka?
Insha Allah.
To ki ce hannun kati ma zan samu.
Insha Allah. Kaga katin ma kawo kawai in sa maka kyauta.
Kati ki ce ma sai da kati yake.
Malam kenan.
A lalle kasuwanci ya ci gaba. Ki ce wajen baɗi sai dai in ji kina cewa malam wallahi zan tafi aikin maka ko?
A duk dalilin ka ne, amma fa ba ni kaɗai zan tafi ba, tare za mu tafi da kai.
Na san halinku na mata ai sai ku samu kuɗin ku biya sai dai miji a cewa wallahi za mu je aikin maka.
A duk abin da na samu fa silar ka ne malam. Don haka duk inda zan je tare da kai zan je.
To fata na ni ma Allah ya bayan nawa. In biya mana ko kuma kowa ya biya nasa.
To duk ɗaya ne duk abin da aka samu.
Gaskiya ne. To Allah ya miki albarka. Na gode wallahi.
Amin, amin.
A'a lalle.
Malam kenan.
Wai menene na da ke haka ba su ba zama?
Ke bari, soyayya ai bata yi ba. Ina zaman zamana na ji idan ban taho na ga Habib ba bani da kwanciyar hankali. Kin san sai ka ce wanda ya mun asiri?
To wa ya sani ma ko ya miki asirin ne? Kin san yanzu ana zaton mutane da dama fa sun zata cewa mata ne suke asiri, ba san cewa har da mazan ba. Ni wallahi da zaki bi mata shawara ta. Da aure kuka kika huta, domin hankalinki sai ya fi kwanciya, sai kin fi samun nutsuwa. Kuma ma ba kya tunanin rana tsaka ya zo kuma ya guje miki?
Wane shi? Wallahi bai isa ba. To bari in tabbatar miki da wani abin da baki sani ba. Habib ba shi da kwandala tashi ta kansa wanda zai iya juyawa. Zancen maganar aure, wannan hatsabibiyar mahaifiyar tashi ita ce ta hana ruwa gudu. Wai ina zaman kaina? Kin san mutanen duniya idan ka fi ƙarfin naira kana juya kuɗi to sai a ce shi kenan kai mai zaman kanka ne.
To ai da zaki biya ta mutane ba za ki tsina na komai a rayuwa ba. Ki duba dai lokacin da zan auri Balare, ba irin abin da ba a faɗa ba, amma gaba ɗaya ne watsi da batun jama'a. Na ɗauki jari na na bashi last week ma fa daga China, kuma gashi yana riƙe min amana duk gwargwado.
A ba ƙawata. Dan Allah ki taya ni da addu'a mana ni ma in sami irin balaraban nan.
Insha mu Allahu. Kin ga ma ɗan halak. Ya ki an batu. Hello Oga? Okay, ga nan fitowa. To.
Tuƙin ma baki da kanki. Sai ya zo ya ɗauke ki?
To ai ba haka ba ne, ni ce dai kawai na bari saboda ina so na samu nutsuwa da tabbatar da cewa ni cikakken matar aure ce.
Gaskiya ne baki da dama.
Ƙawata, ku gama magana wa.
Abokina, shi sa ba kowa yake yarda da shi.
Ai da ma haka al'amarin Allah yake. Ashe mu kaga muna zaune da kasurgumin dan iska ba mu sani ba. Kullum ba shi da wani aiki a nan gurin in banda ya dinga aibata mutane. Ashe shine dan iska lalatacce ba mu sani ba.
Abokina, daman tun da na ji an ce zuwa yi, jini na ban haɗu da shi ba. Don haka idan ya dawo sai mu nesanta kanmu da shi.
Waye ga ma zai dawo? Kai ba baka jin rediyo ko?
Ni ba ruwana da
To ai hukuncin fyaɗe shekara 12 ne ba, amma san ko yana da wasu ƴan ƙananan laifuka ba. Ina gaya ma ba kai da ka sake ganin fuskar wannan ba sai dai in ziyara zaka je kai masa gidan yari.
Wa ni? Allah ya tsare ni da zuwa gidan yari. In je wajen wannan gawurtaccen ɗan iskan? Ai daman ba kowa ba ne suka cuce ni abokina irin su Kawu Suleiman. Dan su suka rufe ido suka bashi wannan shagon.
Idan ba haka ba kuwa ni zan mallake shi. Ka fa sani cewa idan za a bi diddigi wannan gidan gaba ɗayansa ina da gado a cikinsa.
Allah abokina.
A to kawai dai kai shiru da wannan lamarin.
Bari je ni gidan biredi na.
Gidan biredin za ka wuce?
Kada ya je kare ba.
Kuma Allah ya ci da ni in samu shagon su kwashe kayan su.
To shikenan.
Su lafiya.
Tun da na shigo gurin nan baki ba. In ban da amsa min sallama ta da kike. Ita ma amsa sallamar a ciki ciki. Akwai matsala ne? Bara na je sai na dawo.
Idan ka tafi ka Je ka mana. Ai na san abin da kake so kenan. Jiya haka ka ajiye ni. Idan mun yi alƙawari da kai, ka mai da shi kamar zancen yara. Ka mai da ni mahaukaciya wacce bata san me yake mata ciwo ba? Ko dan kaga akan ka na dawo, shi yasa kake wani jijji da kanka.
Hasiya, me yi zafi ne wai haka? Kike gaggaya min irin waɗannan baƙaƙen maganganun. Shikenan. Hasiya, zauna da Allah. Me yasa ba kya son ki dinga yi min uzuri ne? Haba Hasiya.
Dama ai sai ka rena min hankali, kake jifa na da kalmar uzuri. Ka ɗauke ni mafaɗaciya. Ni fa ba haka na ga mutane suna soyayya ba. Duk ƙawayena suna soyayya cikin amana, amma ni nawa ya zama daban. Ga wasu nan ma wanda suka fara soyayya a gaban idonmu har ya kai su ga aure.
Sai aka ce ni da ke ba aure kuma za mu yi ba kenan ko?
Ban ga alama ba, saboda dukkan ɗabi'unka sun canza. Habib, idan akwai wani abu a cikin zuciyarka, ka fito fili kawai ka gaya min. Kar al'amari ya zo ya nisa ya zo ya kwaɓe.
Hasiya kenan. Babu komai a cikin raina face ki. Ni matsalar nake kallowa ma daga ɓangaren ki. A cikin biyun nan za a samu ɗaya. In ma dai kin gano wani ko kuma 'yan ziga sun miki daren mikiya.
Ni babu wanda yake zuga ni. Kai ma ka san da da ni da kai ai ba haka ba ne.
Hasiya, ki sani, duk wani abin da ke gani yana ta faruwa, babu wani abu da ke cikin raina face ki. Duk tunani na ke ce. Ɗan tsaikon da aka samu na kwana biyun nan ya faru ne saboda ƙanina da yake tsare. Nake ta faɗi tashi domin ga cewar na cire shi. Amma yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Hasiya, ki sani, duk a cikin mata ba wadda nake kallo sai ki. Ke ce farin ciki na, ke ce tunanina, ke ce kallona, ke ce abincina. Daidai da mafarki ke nake gani. Ki sani, ke kika dabaibaye min cikin zuciyata gaba ɗaya. Wallahi da gaske nake. Alkur'an da gaske nake. Kwaran kwatsa dubutu. Alkur'an. Oh, da ba kina sani kika yi. To na gaya miki na fallasa miki sirrin raina yanzu. Hmm?
Corporal, je ka fito da yaron nan sa.
Yes sir.
Salahu, ka ban mamaki. Yanzu kai ne ka zama haka? A baya in aka ce min za ka aikata wannan abu, ba zan taɓa yadda ba. Salahu, ina addininka? Salahu, ina iliminka? Har ta kai ka ga aikata wannan al'amari? Ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi har ga Allah, abinda mutane suka zargina da shi ban aikata ba. Ban aikata ba. Yaushe ne za ku fahimci haka?
Ta yaya zan yadda ba cewar ba kai ka aikata wannan al'amari ba?
In Allah ya yarda, lokaci zai zo da za ku gane hakan.
Allah ya nuna mana lokaci.
Yanzu ya isa haka ajiya, za mu mayar da shi. Aya kofur.
Yasa.
Ba ma abincin da kika kawo.
Yasa. Yasa. Yaro kaman mai hankali, kaman ba shi ya aikata ba.
Gashi za a gan sime sime kamar Ba haka wannan yarinyar da aka The same thing.
Simi simi yaro da shi. Haka ta yi mana. Kamar irin wannan. Ha.
Wai me yake damun mutanen nan ne?
Kai dai bari ga.
Kamar ba shi ba.
Kaman ba shi ba, ka gan shi shiru. Kaman ba shi ya aikata ba.